Wani ɗan wasan Hausa da ake kira Naburaska, da kuma raddi ga Yahaya As-Salafi Kaduna. Naburaska, muna maka nasiha cikin ƙarƙashin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Qulna liman, muka ce wa li rasulihi, ga manzon Allah, wa li a'immatil muslimina, ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma gama gari. Wannan addinin Annabi Muhammadu, saboda mahimmancin addinin nan, sai da ya bar gidansa ya je ya anso mana sallah. Ita sallah ba a wasa da ita. Komai za ka iya yin wasa da shi banda ibada. Ba a wasa da ibada Naburaska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu imaduddini, man aqamaha faqad aqama dina. Muna nasiha zuwa gare ka domin babu abin da za mu yi muku da ya wuce mu yi muku nasiha idan kun yi kuskure. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Dukkan 'yan adam masu kuskure ne, mu ma za mu iya yin kuskure. Amma mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi kuskuren sai su tuba. Saboda haka, duk da na ga wani bidiyo nashi da ya fito yana ba sallah yake yi ba, to duk da ba sallah kake yi ba, ba a wasa da sallah. Kuma duk ta kowane siga sallah ta wuce zancen abun wasa. Saboda haka bari sanya muku ku ji, daga nan sai mu rasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Masi Naburaska. Alal haƙiƙa, kusan ce bidiyon da yake ta yawo, al'umma suna tunanin kamar sallah nake yi, musamman wasu daga cikin malamai. Ba sallah nake yi ba, addu'a nake wanda ban ma san ana ɗauka ba. Kuma na yi magana, na ja aya ne akan duk yadda mutum ya iya shirya makirci, Allah yana iya mayar masa da shi kansa. Sannan kuma na kawo hadisin da yake nuna Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci a bisa kankin kansa, ya kuma sanya shi haramun a cikin al'umma. To, idan har misali a ce sallah ce, ya kamata a ga sanda aka yi ruku'u ko ɗagowa daga ruku'u, sujada ko ɗagowa daga sujada, ba a nuno ko ɗaya ba. Sannan wanda ya ɗauka da ya so ya adalci ma sai isa gaba ɗaya don al'umma su fahimci wannan abun. Amma ta ina zan yi sallah kuma a inda ba gurin wasa ba, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Wannan guri duk kalar addu'a da za a yi, da za ka yi a gurin, so ake kai nutsu ka yi ta kamar kana yi, domin ba gurin wasa ba ne ba. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga wasu daga cikin malamai suna ta magana akan an ji na yi sallah. To mu ba mu da wani alkhairi kullum da za a yaɗa misali sai saɓaninsa. Babu wani abu da muka taɓa yi na alkhairi a duniya sai saɓaninsa. Ga halin da muke ciki yanzu, ga a tsakanin yanzu malamanmu yadda kuke cece ku ce, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ba ku kawo mana ƙarshen yadda za a abin zai zo ƙarshe ba, mu ci gaba da koyi da ku. Ba ku ka ƙarshen, ba ku fito kun faɗi cewar halin da al'umma suka tsinci kansa na yunwa da fatara da talauci da ake ciki ba. Ba ku nuna yadda ake so a dunkufar da al'ummar arewa da muhimman mutanen da suka ɗan rage mana arewa. Duk ba a fito an faɗi wannan ba, sai a fito a kama abin da misali, tunda ni na san idan kayi ne dan kai nasiha, to ba sallah nake yi ba. Don haka in kayi nasihar ma ba zan iya fahimtar abin da kake nufi ba, tunda da sallar nake, in kai nasiha ko gyara dole in ɗauka. Ai duk ɗan adam ai yana iya yin kuskure. Ban fi ƙarfin yin kuskure ba. Don haka in an min gyara, ni zan ji daɗi ma in ga na yi wani abu a harkar addini, an yi min gyara ba laifi ba ne ba, domin gobe zan iya gyarawa misali. Amma baka tuntuɓi yadda za a samu hanyar da za a yi magana da ni, a sanar da ni ba misali. Amma kowanne yana ta yaɗa abin da yake tunani a zuciyarsa ko yake tunani a ransa. Ta haka wannan abin ni ba ma sallah ne bare a yi tunanin wani abu. Ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah ka kiyashe mu dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce, Allah ka fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce. Dukkanin wasu da suke tunanin suna da wani mugun nufi a zuciyarsu, Allah ya warkar musu da shi in masu warkuwa ne, in ba masu warkuwa ba ne ba, Allah ka yi mana maganin su dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إني هرمت الظلم على نفسي. إني هرمت الظلم على نفسي. الله.
Bismillah. Alhamdulillah, ɗan uwa ɗan wasan kwaikwayo da ake kira Naburaska. Haƙiƙanin gaskiya wannan kayi kuskure. Wannan bayani da ka zo ka yi domin kare kanka, abin da ka yi sallah ne, kuma wasa da sallah ne, shine maganan gaskiya. Domin na farko ka yi kabbaran harama. Ba inda ake kabbaran harama, babu wata addu'a da in za a yi ta aka ce in ka zo za ka yi kai kabbaran harama. Wannan sallah ne. Na biyu, ka ɗaura hannunka a ƙirji. Babu wata addu'a da aka ce in za ka yi ka ɗaura hannunka a ƙirji sai sallah. Na uku, ka karanta Fatiha. Babu wata addu'a da za a yi ta, duk da Fatiha za a iya karanta ta a cikin kowace addu'a, amma yadda ka ɗaura hannunka a ƙirji yana nuna Fatiha da ka karanta ita ce mabuɗin sallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sannan gashi ka yi ƙabdu, ka ɗaura hannunka kan ƙirji. Babu wata ibada da ake ɗaura hannu akan ƙirji ko wata addu'a in ba sallah ba. Sannan abu na huɗu shine gashi ka tafi ruku'u. To maganan gaskiya dai ka yi kuskure. Mu muna maka nasiha a matsayin mu na wazirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ce ballighu anni walau aya, ka isar da saƙo daga gare ni in ka ji ko da aya ɗaya ne. To Naburaska ka yi kuskure. Wannan wasa da sallah ne, kada ka sake. Ba a wasa da sallah. Sallah ta wuce gaban wasa. Saboda girman sallah da isar sallah sai da Allah ya bar ɗakin iyalansa, ya bar ɗakin Ummu Hani, ya tafi Isra'i. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Saboda mahimmancin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Baitul Maqdisi, abin da aka bashi umarni ya aikata da shi da sauran annabawa fa shine sallah. Ya isa Baitul Maqdisi a wannan lokaci, ya samu Annabi Ibrahim, Annabi Adamu, Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annabawa da Annabi Nuh. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ji a cikin zuciyata kamar za a ce lokacin da Jibrilu ya ce to ku tashi ku yi alwala za a yi sallah. Annabi ya ce ina ji a cikin zuciyata kamar za a ce Annabi Ibrahimu ya tashi ya ja sallah, domin shine Abul anbiya, shine baban annabawa, har Annabi Adamu na wurin. Amma sai na ji an ce ya Rasulullahi tashi ka ja, antal Imamu wa kulluhum ma'muma. Ka tashi ka ja sallah, kai ne limami, dukkan su mamu ne. To kaga lokacin da ya tafi Isra'i ba muhimmancin sallah aka yi. To bai inganta ba kuma kowane irin musulmi ya wasa da sallah. Saboda haka Naburaska ka yi kuskure. Wannan abin da ka yi sallah ne kuma ka yi wasa da sallah, amma muna maka nasiha ba wasa da sallah. Saboda mahimmancin sallah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kama hanya ya tafi sama ta ɗaya, sama ta biyu, har sai da manzon Allah ya je sama ta bakwai. Kai Jibrilu ma akwai inda bai iya wucewa ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Jibrilu ya dakata, manzon Allah ya wuce ya je gana da Allah tukunna ya anso mana wannan sallah guda biyar. Farko an ba da ita guda 50 saboda raunin al'umman mu, raunin al'umma Annabi Musa ya nema mana rangwame sai da aka dawo da sallah har guda biyar saboda muhimmancinta. Sallah ita kaɗai ce abin da in ka riƙe ta za ta hana ka duk wani alfasha in dai kana yin ta kamar yadda manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga mu muna yi. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga mu muna yi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga muna yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani ya ce murya baya fita sosai. Bari mu canza Bari mu sa wireless, ban san me dalili ba. Na ji wani ɗan uwa ya ce murya ba ta fita sosai. To bari mu canza mic ɗin, bari mu sanya wireless insha Allah. Murya za ta fita yadda ya kamata. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah misalin yadda kuka gani ina yi. To yana da kyau duk mutumin da ya zo sallah ya gane cewa yana ganawa da Ubangijinsa ne. Ya gane cewa yana mene? Yana ganawa da Ubangijinsa, kuma ba a wasa da ainihin ibada, ba a wasa da sallah. Ba a wasa da sallah, sallah ba a bar wasa ba ce. Sallah ba menene ba a bar wasa ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya bar gidansa, ya bar ɗakin Ummu Hani, ya fita ya tafi ya je ya anso mana wannan sallah guda biyar da muke gabatarwa. Saboda haka Naburaska, muna kira zuwa gare ka da sauran 'yan uwanka 'yan fina-finai, duk abin da za ku yi na wasan kwaikwayo, to kada ku yi wasa da sallah. Kada ku yi wasa da menene? Kada ku yi wasa da sallah. Sallah Allah yana gaya mana tana hana alfasha. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, sai ce wala zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana dukkan wani abu mara kyau. Amma zikirin Allah ya fi komai hana dukkan wani abu mara kyau. Saboda haka muna kira gare ka ya kai Naburaska, ka kiyaye kar a rinƙa yin wasa da sallah. Duk wani wasan kwaikwayo da za a yi kar a yi shi da sallah. Wannan sallah ne kai ka yi kuskure, kuma kuskuren nan ka nemi gafara a wurin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka. Da dukkan wani musulmi da zai yi ɗan comedy wanda ake yi suna wasa da sallah, a daina. Wallahi sallah ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya wasa da sallah, ran alƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta shi. Domin ita sallah ita ce ginshiƙin addini. Aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Saboda haka wannan saƙo ne na nasiha zuwa ga wannan ma ɗan wasan Hausa da ake kira Naburaska akan wannan bidiyo da ya fito ya yi domin kare kansa akan abin da ya shafi ainihin sallah. To sai karatunmu na biyu, da za mu gabatar, raddi ne ga ɗaya daga cikin Wahabiyawa wanda ake kira Yahaya As-Salafi. Kamar yadda kuke ganin shi yana nan garin Kaduna, kuma ya fito shi ma. Idan mutum ya zamanta cewa bai shigo gonanmu ba, to insha Allahu rabbi yana karatun shi, ba za mu shiga cikin gonan shi ba. Amma duk mutumin da ya shigo cikin gonanmu, duk girman shi wallahi tallahi za mu zo mu bi ta kan shi. Duk girman shi za mu zo mu menene mu bi ta kan shi. Bari in sanya muku abin da shi wannan Yahaya As-Salafi, duk da a shekarun baya bai kasance yana shiga cikin irin wannan shirgogi ba, ko da yake amma yanzu ya dawo yana shiga irin wannan shirgogi. To lallai ilalla za mu bi ta kan shi kuma za mu yi maganin shi. Wanda wannan Yahaya As-Salafi unguwarmu ɗaya, ba mu da nisa da shi, kuma mun yi karatu wuri ɗaya tare da shi. Kasancewa ya girme mu, amma mun zauna da shi majalisi guda biyu. Mun zauna da shi majalisi na Malam Abdulkarim, sannan mun zauna da shi majalisi na Tireta. Mun zauna da shi majalisin ɗaukan karatu, ma'ana zaure na Sheikh Abubakar Tireta a layinmu. Domin zauren ma yana layinmu ne. Mun zauna tare da shi, mun yi karatun zaure tare da shi, amma dai basalafe ne. Kuma da dai baya zafafawa, shi yasa ba ma dira kan shi. To amma tunda ya shigo daga yanzu, to ba za mu ji kunyan kuma bi ta kan shi ba. Insha Allahu bari mu sanya muku shi ku ji.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ونبينا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin ciki da 'yan uwa da suka taru a wannan masallaci mai tarin albarka domin sauraron fatawa wanda 'yan uwa za su yi dangane da abin da ya shafi maulidi wanda ake yi a rana irin ta yau, 12 ga watan Rabiul Awwal. Shin wannan maulidi yana da asali, ko kuma wannan maulidi ibada ne Wanda idan mutum yana yin sa zai samu lada, ko kuma idan yayi zai samu zunubi ne? Domin yanzu ana samun mutane suna taruwa da yawa domin gudanar da wannan maulidi, har ma akan samu haɗin kai. Wani lokaci akan samu haɗin kai tsakanin 'yan Shi'a da sufaye, kai wani lokaci har ma da Kiristoci sukan taru domin yin bikin murnan haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda a duniya Allah ta'ala bai taɓa halittar halitta mai daraja irin shi ba. Shin yin wannan maulidi yana da asali ko bai da asali? Shine ake so a tabbatar. Yan uwa ɗaliban ilimi sun rubuta tambayoyi wanda suke so su yi dangane da wannan matsala na maulidi. To ba tare da bata lokaci ba, zan ba da dama ga ɗalibai su yi tambaya kan wannan al'amari. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, menene maulidi a musulunci?
To shi maulidi abin da ake nufi da shi, dan ba zan ce a musulunci ba. Su masu yin maulidi me suke nufi da shi? Masu yin maulidi suna nufin wato murna na haihuwan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su masu yin maulidi suna cewa duk da cewa ba a yi zamanin manzo ba, ba a yi zamanin sahabbai ba, zamanin tabi'ai, zamanin kaza, a'a, ya kamata a yi maulidi domin Kiristoci sukan yi bikin haihuwan Annabi Isa. To yaya za a yi Kiristoci su fi musamman manzansu? Tunda har sun yi bikin ainihin haihuwan Annabi Isa, to ai mu ne muka fi cancanta mu yi bikin haihuwan Annabi. To saboda haka a taƙaice shi maulidi masu yin sa, dan ba za ka ce menene maulidi a mahanga na musulunci ba, dan zance na gaskiya babu ainihin maulidi a musulunci. A gane?
Wannan shi ne tambayan da Asalafi, Yaya Asalafi ya sa ɗalibansa suka tsara. Sannan ya zo ya ce babu maulidi a mahanga na musulunci, babu, ya kore. Kuma ba mai korewa, ba mai tabbatarwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma malamai mujtahidai wanda an tabbatar da iliminsu. To zan yi magana a tsokaci akan abubuwa guda biyu cikin maganganunsa. A tsokaci na farko shine duk dai ya ƙoƙari ya ga ya ɓata maulidi a idon al'umma, ya ce maulidi ana haɗuwa da 'yan Shi'a, wani zubin ma da Kiristoci ake haɗuwa a yi maulidi. Kiristoci su shigo cikinmu su zo su taya mu murna kamar yadda ya gani a Kaduna, saboda akwai wani Kirista da ya zo ana kiran shi Fasto Yohana Guru. Yana ɗaya daga cikin Kiristoci da suke son zaman lafiya a Najeriya. Ya zo cikinmu a maulidin da muka gabatar a ainihin Murtala Square. Da ya zo shi wannan Fasto Yohana Guru, ya ansa loudspeaker ya yi magana wanda ya girmama mana annabinmu fiye da yadda Wahabiyawa suke girmama annabi. To wannan shi ne babban damuwarsu, saboda ba sa son a ainihin zauna lafiya. Wannan shi ne Fasto Yohana Guru, wanda na tabbata nan wurin da hoton ya kai yadda ya kamata ma da ka ganni a nan gefen shi. Nan Murtala Square ne a Kaduna. Wannan shi ne Fasto Yohana Guru, wanda fasto ne a Kaduna mai son zaman lafiya, mai son haɗin kan al'umma, a zauna lafiya, kar a yi rikici, kar a yi tashin hankali. To shi ne shi wannan Yaya Asalafi ya gani a social media ko an gaya mai cewa ya ziyarci Murtala Square, har ma ya yi magana masu daɗi akan addininmu, har ma ya yi magana masu daɗi akan manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ya zo yana ƙoƙarin ya ga ya ɓata maulidi a idon al'umma ta hanyar nuna wa mutane cewa ai Kiristoci ma suna zuwa a yi musharaka da su a kan abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da farko abin da nake so in gaya maka kai Yahaya As-Salafi shine Kirista ya zo wajen musulmi Ba laifi ba ne. Domin ya tabbata nasaran Najran sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ibada ya kama su. Lokacin ibadar sai annabi ya ba su wani gefe cikin masallacin shi, ce ku je ku ibadan ku. To kaga ba laifi ba ne idan kana cikin aikata ibadar ka wani baƙo ya zo maka wanda ba addinin ka ba ka kore shi, a'a, ka saurare shi, har ma idan har ya buƙaci yin ibadar shi kar ka hana shi, ka ba shi dama ya yi ibadarsa. Kuma su Kiristoci da muke gani su ne suka yi baya-baya da addinin Musulunci, suka yi baya da musulmai, amma abokanan zama ne wanda Ƙur'ani ya musu kyakkyawan shaida inda yake cewa da Kiristoci da Yahudawa, musamman ma da Kiristoci, Allah ya musu kyakkyawan zato, Allah ya musu kyakkyawan bayani a Ƙur'ani. Yana cewa a cikinsu akwai wa min ahlil kitabi man in tamanhum bi qintarin yuwaddi ilayka wa minhum man in tamanhum bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala allahi al-kaziba wa hum ya'lamun. Allah ya ce wa min ahlil kitabi, a cikin Yahudu da Nasara, man in tamanhum bi qintarin, akwai wanda in ka bashi amanan dukiyarka, yuwaddihi ilayka, zai dawo maka da dukiyarka, bai zalunce ka ba, bai cuce ka ba. Wa minhum man in tamanhum bi dinarin, a cikin su akwai wanda in ka bashi amanan zinarinka, la yuwaddihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka dawwama akan shi tukunna zai dawo maka da shi. To saboda haka Allah ya yaba Kiristoci. Mu'amala da Kiristoci kuma ba haramun ba ne. Dan Kiristoci kana wani abu na addini su halarci inda kake ko su zo, wannan ba haramun ba ne. Ya tabbata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi bakuntan Kiristocin Najran har suka yi ibada inda manzon Allah ke ibada. Dukkan abin da za a ci ibada ta shiga ciki, ai ya fi komai. To shi ziyartar mu yayi mana san barka kuma ya sanya albarka a taron da muka yi. Amma ka ji saboda Wahabiya ƙwaƙwalwarsu irin ta kifi ce, sun ɗauka hakan laifi ne ko sun ɗauka hakan ainihin wani abu ne. Saboda haka babu laifi Kirista ya zo inda kake ko ya ziyarce ka. Allah fa ya ce mu aure ma 'ya'yansu. Allah ya ce kuma mu ci abincinsu. Wa da'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa da'amuhum wa da'amukum hillul lahum. Allah ya ce abincin da Kirista ya dafa ko dabban da ya yanka, Allah ya ce halal ne ka ci. Mutumin da Allah ya ce ka ci abincin shi, ka ci yankan shi, dan ya ziyarce ka wajen ibadan ka ya taya ka murna, ai ba laifi ba ne. Wannan kenan. Sannan ya yi ƙoƙari ya ɓata maulidi a idon al'umma cewa ana cakuɗuwa da 'yan Shi'a. Shin 'yan Shi'a su ba musulmai ba ne? Wallahi tallahi Wahabiyawa, 'yan Shi'a sun fi ku mutunci. 'Yan Shi'a sun fi ku son manzon Allah. 'Yan Shi'a sun fi ku son iyalan gidan manzon Allah. 'Yan Shi'a sun fi ku son sahabbai. Su 'yan Shi'an ba musulmai ba ne? Annabi bai ce sallu kalfa man qala la ilaha illallah ba? Bai sallah a bayan duk wanda ya faɗa la ilaha illallah. Amma saboda ya ga ya ɓata abin a idon al'umma, shi yasa ya buɗe baki ya ce taruwa ne ake yi a wurin maulidi da musulmai wani zubin da 'yan Shi'a har ma da Kiristoci. To shine menene? Ƙur'ani bai hana mu'amala tsakanin musulmai da Kiristoci ba. Babu inda Ƙur'ani ya hana mu'amala tsakanin musulmai da menene? Da Kiristoci. Saboda haka wannan ƙoƙari suke su wautar da hankalin al'umma. Magana ta gaba shine Yaya As-Salafi, duniya ta tabbatar da jahili ne kai, jahili ne kai, wanda kuma idan baka ci gaba da kama bakinka ba, ka san dai ni na san ka farin sani. Eh, na san ka farin sani, na san waye kai farin sani, na san ka. In baka ci gaba da kama bakinka ba, akwai abubuwa da za su fito na raddi wanda zan rinƙa yi maka. Wallahi matuƙar za ka rinƙa taɓa aƙidar mu, za ka rinƙa taɓa alƙiblar mu, za ka rinƙa taɓa ainihin addinin mu, to wallahi ba za mu ɗaga maka ƙafa ba. Amma da ba ka taɓo mu, ka ga ba ruwanmu da kai. Amma in ka ga ka taɓo mu mun ƙyale ka, to wallahi tallahi ba mu cika 'ya'ya ba. Abin da nake so in tabbatar maka da ka ce maulidi ba addini ba ne. In ba addini ba ne, me yasa malamin ka ya rubuta a cikin littafin nan Ibn Taymiyyah? Yaya As-Salafi, in dai ba addini ba ne, me yasa malamin ka ya rubuta? Wannan Yaya As-Salafi da kuke gani yana ɗaya daga cikin malamai na Musa Asadus Sunna. Duk da Musa Asadus Sunna ya zauna a gaban shi ya ɗan yi, duk da ba wani karatu yayi ba, bai zauna yayi karatu ba. Musa Asadus Sunna bai zauna yayi karatu ba. Amma dai malamin da za a ce saboda gidan shi wannan masallacin da shi wannan yake ba da karatu, Kusa yake da gidan Musa Asadus Sunna. To a lokacin da yake ƙoƙarin shi sai ya zama malami, yakan ɗan je masallacin wannan bayan magariba ya zauna ya rinƙa sauraron irin karatu da suke irin na bayan magariba, ba wai karatu na ilimi a baza littattafai kamar yadda shi muka yi tare da shi a zauren Sheikh Abubakar Tireta da kuma zauren Malam Abdulkarim, kowane fanni a ɗauko na ilimi a yi ba. Yana ɗaya daga cikin wanda Musa ya ɗan je zauren yake ɗan zuwa bayan magariba yana ɗan sauraron karatu. To ban sani ba dai ko malamin shi ne ko ba malamin shi ba, dan ban taɓa ji ya sanya shi a cikin malaman shi ba. Yaya a Salafi, ga malamin ka Ibn Taymiyyah ya tabbatar da maulidi addini ne, kuma ya tabbatar da maulidi in an yi shi ma ana samun lada. To ka kai ka ce maulidi ma ba addini ba ne, to malamin ka ya ce addini ne, to shin naka ne gaskiya ko na malamin ka ne gaskiya? Yaya a Salafi, ban sani ba ko ka sani ka take sani ne, ko kuma baka san wannan ilimin ba ne, ko baka san wannan littafin ba ne na malamin ka. Ka ce maulidi ba addini ba ne domin baya cikin addini, to ga malamin ka ya ce ma in an yi ana samun lada. Ka duba cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim na Ibn Taymiyyah al-Harrani, Dabaqatu Daril Hadis, zaka gani shafi na 252 daidai. Zaka ga inda Ibn Taymiyyah yake cewa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, hakan nan abin da wasu mutane suka farar, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, wurin haihuwa Annabi Isa, wa imma muhabbatan lin nabi, ko kuma soyayya ne ga manzon Allah, wa ta'aziman lahu, da kuma girmamawa ne ga manzon Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum ala hazil mahabbati, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba masu maulidi lada a bisa wannan soyayyar da suke yi na maulidin manzon Allah, wal ijtihadi, da ƙoƙari, la alal biɗi, ba wai yana ba da lada dan biɗan da suka kirkiro ba ne, a'a, soyayya annabin ana ba da lada dan ita. To ashe ne san maulidi san annabi ne, gashi inji Ibn Taymiyyah. Idan baka ji an ambaci sunan maulidi ƙarara ba, je ka shafi na 254, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake shafa ta'azimul maulidi, kaga girmama maulidi, wattikazuhu mausiman, da riƙan maulidi wani biki ko wani taro, kad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa wasu mutane suna aikatawa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. To abinda ba ibada ba, ta yaya za a samu lada a cikin sa? Kaga har in ku maulidi ba addini ba ne, ba yanda za a samu lada a ciki, bayan ga Ibn Taymiyyah ce ana samun lada. Ka taɓa ganin Yaya a Salafi an samu lada a abin da ba addini ba? Ka taɓa gani? To ga Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufansa, wa ta'zimihi li rasulillah, saboda ana yin maulidi ne don girmamawa ga manzon Allah, kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka. To kaga wannan ya tabbatar da cewa ko dai jahilci yasa kai wannan maganar rashin sani, ko kuma ka sani ka take sani. Ina so in gaya muku Wahabiyawa, kar ku sake ku rinka sake baki, muna kallon ku fa, wallahi muna kallon ku, duk abin da kuka faɗa akan mu ko akan aqidar mu ko akan addinin mu, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Saboda haka ina kira gare ka ya kai Yahaya As-Salafi, kiran da nake zuwa gare ka shine ka jawo bakinka linzami, ka ci gaba da koyar da ɗalibanka. Muna ɗan ganin girman ka saboda ba ka taɓa mu sosai yadda ya kamata, kana ɗan yi kaɗan kaɗan. To kar ka shigo dagan da wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Yawa, kar ka shigo dagan da ba za mu ƙyale ka ba. Kar ka shigo dagan da ba za mu ƙyale ka ba. Yadda kake fitowa kake karantar da al'umma, Allah ya saka maka da alkhairi. Kana ɗaya daga cikin Wahabiyawan da za mu ce sun ɗan yi ƙoƙarin wurin neman ilimi, kuma sun samu ilimin a wurin malamanmu na sufaye. Domin daga cikin malaman shi wannan, shi Sheikh Amala Abdulkarim ɗan ɗariƙa ne, a wurin 'yan ɗariƙa wannan ya je ya karatu. Sannan ɗayan malamin Sheikh Tireta, shi Sheikh Tireta ya yi ɗariƙa, ya yi shi'a, ya yi izala. A ƙarshe Sheikh Tireta ni ban ma san a ɗariƙa ya mutu ko a izala ya mutu ko a shi'a ya mutu ba, amma dai babban malami ne wanda a cikin garin Kaduna ana ƙaddara shi. Amma yana da 'ya'ya da almajirai. Amma akwai babban almajirinsa da ake cewa Albasawi. Albasawi shi ma ya koyar da wannan, ya koyar da mu tare da Yahaya. Domin idan malam baya nan, Malam Tireta baya nan, 'ya'yan shi akwai ɗan shi alƙali Malam Salisu yana koyarwa. Alƙali Malam Salisu yana koyarwa. Idan kuma shi baya nan, akwai ɗalibin Tiretan shi ana kiran shi Malam Umar Albasawi. Malam Umar Albasawi shi ɗan ɗariƙa ne, kuma ya koyar da Yahaya As-Salafi. To kaga ashe mutanen nan so su ta surutun banza, malaman nasu in ka bi diddigi malaman su da suka koyar da su 'yan ɗariƙa ne. Kuma idan ba 'yan ɗariƙa suka koyar da kai ba, ka zo ka ƙaryata. Wallahi duk karatun shi da ya samu karatu ne a wurin 'yan ɗariƙa, amma za su hau social media su suna zagin 'yan ɗariƙa. Saboda haka lallai ilalla Yahaya As-Salafi, ina kira zuwa gare ka, ka kama bakinka.
Ga barin cin mutuncin musulmai, ga barin cin mutuncin 'yan ɗariƙa, ga barin cin mutuncin maulidi. Maulidi mun ce dole sai kun yi ne, in ba za ku yi ba ku bar mu mana. A cikin littattafan ku malaman ku sun gaya mana ana samun lada. Ko da malaman ku ba su gaya mana ana samun lada ba, ba za mu bar abin da mu muke da yaƙini a kan shi mu zo mu riƙe abin da ku kuke da ba ku da yaƙini a kansa ba. Saboda haka 'yan uwa, wannan shi kenan abin da zan iya kawo muku a wannan raddi na yau. Shi wannan fasto Allah ya saka mai da alkhairi, shine Fasto Yohana Guru, a bisa yadda yake ƙoƙarin son haɗin kan zaman lafiya tsakanin musulmai da kiristoci, kowa ya addinin shi. Da wannan ne zaka ga ya kiristoci sukan taso su shiga cikin 'yan musulmai domin a zauna lafiya, kar a yi rigima, kar a yi tashin hankali, ba addinin hayaniya ba. Su kuma wahabiyawa ka san ba su son zaman lafiya, burin su su ga sun yaƙi, burin su su ga sun yaƙi kiristoci, ko burin su su ga sun cutar da kiristoci, ko burin su su ga sun wulaƙanta kiristoci. Mu ko ba ruwanmu, muna zaune ko pagan ne, ba za mu wulaƙanta shi ba, domin fa inna zal khalqa ibadullah fala tadur aki ibadallah. Duk halittun Allah da kake gani bayan Allah ne, kuma kada ka sake ka wulaƙanta ainihin bayan Allah. Saboda haka kun sani ƴan uwa, ni ba mai yawan tsawaitawa ba ne a ainihin live, amma dai muna fata saƙo zai isa. Wannan nasiha da nema na buruska da kuma raddi da na yi zuwa ga shi wannan kuma shi yawwa ga wani ɗan uwa ya faɗakar da mu, shi wannan fasto da yake halarta shine Abubakar Sadiq Abubakar ya faɗakar da mu. Shi kuma wannan fasto Allah ya sa yana da babban rabo tun da yana zuwa wajen maulidi, Allah ya musuluntar da shi. Domin da ya zo wajen, wallahi da ya karanta ayar Qur'ani, kada ku ji inda aka yi kabbara, ayar Qur'ani ya karanta. Da gashi ba addinin mu ɗaya ba, amma wani bayani dai akan manzo Allah, wallahi mun ji daɗi. To kaga da ana yi haka sai a zauna lafiya. Muna mai kyakkyawan zato Allah tabaraka wa ta'ala ya karkato mana da zuciyar fasto Yohana Guru, shi ma ya shigo, Guru ya shigo shi ma cikin wannan tafiya ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.